To madalla, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u Kano Universal gida gida, Asma'un Kabuwaya ta Gadon Kaya, ta Kabuga, ta Kofar Na'isa, ta Ɗan Agundi, ta Chicago. Yau ma gani Allah ya kawo ni kuma inda yau ɗin fa na yi babban kamu dan na yi doguwar tafiya dan in je in lalubo, in binciko, in rikito, in bankaɗo, in zundumo bazawari namiji, kuma Allah ya sa haƙa me ake cewa?
Haka ke cimma.
Haka na ya cimma ruwa. Ina tare da babban bazawari, na yi kamu inda za mu ji labarinsa shi ma abin da ya faru na kaddara da na ganganci. Kamar yadda aka sani dama ku ne kuke fitar da kaddara, ku fitar da gangancin. To Baby Nice taku dai kamar yadda aka sani, a madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki da kafatanin mutanen duniya, har ma mutanen dajikan nan da muke gani, dan a daji muke. Dan na gaya muku surkukin dajin da na shiga abin zai baku mamaki, amma watakila kafin a gama labarin nan zan iya wallafa dajin da na shiga a haska muku inda nake. To mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri mai albarka.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kamar yadda al'adar shirin yake, mukan ji ya aka yi aka haɗu, ya aka yi zaman ya kasance har aka zo aka rabu, kaddara ce ko kuma ganganci. Shin sai in ce wai ya aka yi aka fara, ta ina aka soma ne?
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Idan kuka kalli da za ku ga inda Baby Nice take yau, da za ku yi mamaki.
Gaskiya ne.
Irin surkukin dajin da muke a ciki, sakamakon ni ba Fulatani ne, kusa na ba san ba Fulatani a cikin gari ba.
Gaskiya.
Mafi yawa abu sanin sa daji. To yau mun shiga wani daji wanda ita kanta sai nan gaba zan ga mata sunan ma dajin da muke ciki. Amma dai ta yi ƙoƙari ta lalubo, ta binciko saboda shige-shigenta, ta lalubo ni ta kuma same ni. To gashi kuma yanzu za mu ci gaba da izinin Allah. Alhamdulillah, wato sai da na aske fuska ta fes sannan na zo gaban Baby Nice domin ta ganni ta san wato lokacin da ina yaro na yi sharafi fiye da ba kwa zato.
Wato in gane dan kwalisa ne kai.
Yagwa.
To ashe da biyu aka wannan birni ka shiga kenan, can ciki ka shiga ka fita daga wannan kurguman dajin.
Masha Allah.
Kyau.
To dama ni dai da yake ni ba yaro bane. An haife ni a 1961. To a wannan lokaci akwai mahaifiyata, akwai yatta wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya. To tana da ya mace.
Haka.
To lokacin an riga haihuwar wannan yarinya kafin ni.
Kafin kai.
Sai suka yi kansu alƙawari.
To.
Da mahaifiyata da mahaifiyarta cewa idan Allah ya raya mu to za a haɗa wuri tsakaninmu.
Zumunci.
Zumunci. To Baby na suna baki labari, muna tafe kwana tashi sai matsala ta faru a gidanmu inda nake a gaban mahaifina.
Haka.
Sai kakata ta ɗauke ni, sai ta maida ni gabanta, ya zama muna da tazara tsakaninmu Da ita.
da ita.
Ita a wani lokaci ta ɗan fara wayo.
Na'am.
Ni kuma ba a daɗe ban wuce ɗan shekara 5 zuwa 6 kamar yadda mahaifiyata take bani wannan labarin da kanta.
Amma tsirar shekarunku ya kai nawa?
To tsakanin da ta kai shekara 3.
Tsira kenan. Ita kenan tana shekara 8, kai kana shekara
Tsiran mu shekaru. Ina shekara 5. A wannan lokaci kamar yadda kika magana ina ɗan shekara 5, ita kuma tana shekara 8. To lokaci sai mahaifiyarmu da suka wani alƙawari cewar za a haɗa aure na da ita wannan yarinya. To kamar yadda na gaya miki, wannan saɓani da aka samu tsakanin mahaifina da mahaifiyata, sai kakata ta ɗauke ni wadda ta haifi mahaifiyata. Sai muka tafi, sai na zauna a gurinta. Muna nan muna zaune, ita kuma wannan yarinyar tana wani ƙauye daban, amma duk abin da za a yi ba za ta yi sati ɗaya ko sati 2 ba ta zo inda nake ba.
Inda kake. To ita ma ta san kenan da wannan alƙawari?
Ta sani. Ta sani, an gaya mata.
A wannan shekaran?
A wannan shekarar nata guda 8.
To.
Ni kuma ban san abin da ake yi ba.
Tunda ta girme.
Tunda ta girme ni. Ni kuma ina nan na zaune ina kallanta, za ta zo mu ta wasa, mi wasan ƙasa, mi waye.
Eh, dai wasa eh.
Irin wasa na yarinta. To muna nan muna nan, wata rana a Sama'u sai Allah kawo wata kaddara.
To.
Sai auren mahaifiyata ya mutu da mahaifina.
Aka rabu.
Aka rabu. Sama'u, wannan abu bai mana daɗi ba.
To ai da ma mutuwa aure ai ba ta da daɗi.
A wannan lokaci sai mahaifiyata ta koma gurin wuri na, ina zaune tare da ita, ga babar ta gani.
Ga ka.
To a haka muka rayu.
To amma wani yare ta ci gaba da zuwa ita ma?
Ai kamar yadda na gaya miki, duk sati ko sati 2 Sai ta zo.
sai ta zo.
Tun ban sani ba ana cewa ga matar, ga matar, ga matar.
Dai abu na wasa.
Irin na wasa ɗin nan, har sai da na zo na sani. A sama muna nan da na fahimci wannan abun yadda yake, to kuma sai zuciyata take bani wani abu guda biyu. Na farko dai, ita yarinyar tana da irin almatsutsan nan.
To.
A lokacin duk abin da ake so a sani, yarinyar nan sai a tambaye ta, ke me za a yi kaza kaza kaza, yan lokaci kaza me zai yadda ta yi kaza za a yi, kuma insha Allah zai faru.
To, kamar mai duba kuma?
Kamar mai duba, ko ba ko sisi ba biyan ta ake ba, tun da yarinya ce a lokacin.
Irin kamar sun buɗe mata ido.
Sun buɗe mata ido, tana ganin abubuwa da dama. To a wannan lokaci muna nan ana ta haka, sai a mahaifiyata ta kira ni, muka zauna da ita. Kaga wannan yarinya? Na ce to mun yi alkawari da mahaifiyarta, ita ce matarka. Na ce wannan yarinya? Ta ce eh.
Amma lokacin ka faka wayo?
Lokacin da kai ina ɗan shekara 12.
Ah, ka fara tasawa.
Ita kuma ta ɗan fara zama ma ya budurwa budurwa haka.
Haka ne.
Tunda ta kai 15 a lokacin.
Ita kuma 15.
To na ce wannan? Ta ce eh. Yar gidan wance ce ba? Ta ce eh.
Ita ce dai.
Ita ɗin da ce ita, ta ce ita. Na ce yanzu ummata ta ce na ba kya kallon na fi ta kyau, ga ta baka kirin, ni kuma ga ni jawur.
Haka ce tun a lokacin?
Wallahi tun a lokacin na gaya mahaifiyarmu kenan. Sai mahaifiyarmu ta ce to ai ba wannan ake kallo ba.
Gaskiya.
Ai yar uwarka ce. Da ni da uwarta uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita.
To kai ba ka biyo kenan ba, ɓangaren baban ka biyo?
Babana na biyo.
Ta tunda ta
Dan babana ita ma kanta mahaifiyata baka ce.
Yawwa ta.
Yawwa, amma ba ta yi baki kamar irin nasu ba.
Nasu ba. To ina ga su gaba ɗaya baƙaƙen ne can.
Baƙaƙe ne su, sai ashe su dangin gidan su mijin, ita yar nan ta ɗauko wannan bakin gaba da.
Baki, eh.
Saboda
Amma ka san akwai wani baki da aka ga mutum baki ne amma kuma yana Eh, ko kuma yana da kyau, da zaka shi yana da hanci, ido, amma fa black beauty kamar yadda ake faɗi.
mai kyau.
Ita za mu iya saka ta a wannan layin na can black beauty?
Tana nan a raye. Barin mata alkunya, don watakila ta ji labarin namu za ta gane cewa lallai ni ne nake wannan program ɗin.
To dai a bar dai magana.
A bar, yawwa, a bar magana yanan.
To shike.
Tana da kyau daidai iya nata.
To masha Allah.
To amma dai sai nake ganin ta ita baka ce, ne kuma gaskiya ina gani na kyakkyawa, ko ina za a iya shiga da ni. To a wani lokaci sai baba da take dai dora ni akan layin haka, shikenan sai muka tafi, ana nan ana nan, sai yayana wanda muke uba ɗaya da shi sai ya ƙaraso cikin garin nan, ya zo neman kuɗi. Sai yana neman kuɗi a wata ɗaya biyu sai ya dawo. To da ya dawo, ni ba ni da ko sisi.
Baka sana'a?
To sana'a me zan yi a ƙauye? Idan noma ya wuce, ai sana'a ta ƙare.
Yanzu wannan dajijjikan dai da duk dai sai a hankali.
Wannan da ke gani da ba za ki zo nan gurin ba.
Saboda macizai.
Saboda akwai macizai.
To.
Kai gafiya ma za ta zo ta sansana miki kafa ki.
Ta wuce.
Ta wuce.
Yanzu dai ba abin da zai zo ya sassana maka.
A yanzu nan ba abin da zai taɓa mu. Yanzu nan da ke gani da yake zamani ya cinye abubuwan.
Haka ne.
Saboda haka sai ke ga abin sai ya zama ba wata matsala a yanzu.
Irin da haka ne.
To alhamdulillah, a wannan lokaci sai na tambayi shi yayana da ya dawo daga neman kuɗi, sai na ce masa da Allah a bani sisi mana. Kin san sisi?
Gaskiya ban san shi ba.
Muna da taro mai kubai uku, muna da taro mai kubai biyu, muna da taro mai kobo biyu da taro mai kobo 2 da ɗari, muna da taro mai kubai uku. To a lokacin taron mu kobo 2 da ɗari ne. Sai na ce to ya bani sisin kobo, shine taro guda biyu.
Wannan lissafin ai sai dai kakanninmu.
To a wani lokaci sai ya hana ni. Bayan ni ne wahalar gona da damuna, ne wahalar gona da rani, an kwashe kayan hatsi, an yi komai, an je an adana a rumbu, sai ya hana ni. Wani abin sai ya dame ni. A sha saba sai na ce wa mahaifiyata, kin ji kin ji abin da ya faru. Ita ce lokaci ne ka jira, kai ma naka yana zuwa. Na ce haka ne? Ce haka ne. Ce shikenan. Muka ci gaba da rayuwa a haka, muna nan muna nan, shi kansa yayin nawa sai aka saki mahaifiyarsa daga gidanmu.
To.
Sai ya zama da ni da shi duk iri ɗaya, ba uwata a gidan babana, ba uwarsa a gidan baban shi.
Ta.
Kwara ma ni muna da ɗan dama, shi ko shi kaɗai ne. Allah ji kansa, ya rasu. Allah ji kan mahaifin namu, ya rasu.
Amin.
Duka mutanen kirki ne, Allah kai musu rahama.
Amin.
To a wani lokaci sai muka zama da ni da shi iri ɗaya. A mahaifiyarsa ta yi ƙoƙarin ɗauke shi, sai babu mai hana. To da ya hana shi kenan, ya zauna ya haƙura, sai ya zauna a gida. To muna nan muna haka, sai wata rana sai mahaifiyata ta ce to akwai wani ɗaurin aure da za a yi a nan garin. Akwai za a kai amarya cikin gari. Abin da nake baka shawara ne ce nan ka bi wannan yan kai amarya ka tafi cikin gari.
In ji mahaifiya.
In ji mahaifiyata. Na ce in tafi cikin gari ban san kowa ba? Ta ce i, Allah da yi ka anan yana can.
A cikin gari.
A cikin gari. Na ce mata to shikenan. Lokacin biki ya zo, wallahi sai ni tahowa ta.
Cikin gari.
Cikin gari, Hajiya Asma'u. Yanda ke gani na zuwa nan, sanadiyar ita ce ta zo da ni ana yanzu nake da gidana da komai da iyalina da mota da shugabanci da nake duk ina da shi yanzu. Ta sanadiyar wani abin da mahaifiyata ta yi.
Haka ne.
Shikenan muka zo aka kai amarya, muka kwana gidan amarya, gari waye.
Gidan amarya.
Eh. Gari waye muka nemi ko
Dama har maza ana kwana a gidan amarya?
Eh, to a lokacin ba wani abu. Ba wanda, tunda mu mun zo a dangin amarya ne.
Na gane. Za ku iya
Shi za mu tafi a dangin miji.
Haka.
A dangin amarya.
Amarya kuma duk ku taya ta kwana.
Mu ta kwana. To da muka kwana gidan, gari waye sai ba kowa aka ce nemi inda zai.
Ta.
A samu ki gaya mun.
Ina ka je?
Ina za ni?
Baka da kowa kuma.
Kuma ban san kowa ba.
Wannan garin naku na nan shine kawai.
Wannan garin namu na nan shi kaɗai na sani, kuma a nan An ce in tafi birni.
An ce ka tafi birni. Kuma ba a tura ka hannun kowa ba.
Ba kowa.
To wannan kaddara ce ko ganganci?
Ganganci ne wannan. Da gaskiya kafin masu sauraron mu su fasara, tabbas wannan ganganci ne.
Ba wani shaƙiƙi, ku ba ƴan uwa ba, ba dangi ba, ba karatu aka kai ka ba, ba wani wannan.
Hajiya Sama'u, a wannan lokaci da na fito daga ƙofar gidan amarya sai na Ƙwaya ɗaya ne.
Dama da kayan ka to kenan? Irin da daman ba ka.
Irin da ba wani kayan girki.
Kuma ga ka a wannan irin dajin nan na mutanen mu sai a hankali da ka ɗaya ma sai a rayu.
Ga mu a Yawwa, a Sama'u, ina fitowa daga wannan ƙofar gida sai na hau titi.
Ka fara zazu kenan.
Eh, sai na taho, sai nake tambayar wani yaro, saboda bari ki jin ga miki, da a ce a wannan dajin gidanmu yanda yake da a haka yake, in kin je gidan sai ki ce gidanmu gida ne wayayye, dukkan mu Fulani ne, babu abu ba su bane. Wanda ya fi kakana da baban kakana da kakana da babana da mahaifiyata da wayena ta dukkan mu Fulani ne.
Duka dai
Amma idan kin je gidan, yanda kika jin na yaran nan tun a can haka muke.
Ba kwa yara. Iya ba?
Harshen mu bai No, ko yanzu na iya. Harshen mu bai karye irin a ce za mu magana da wani yare ka ji shi ya sirka irin na Fulatanci ba, to haka muke.
To ko kun zauna da Hausa?
Mun zauna da Hausa.
Shi yasa.
To shikenan, ina fitowa sai nake tambayar sa, wai a ina ake dako?
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Ake me?
Dako.
Dako.
Irin ka je ka ɗauki kaya a ka a biya ka.
Na gane.
Sai ce sai dai in tafi tashar kuka. Na ce ina ne tashar kuka? Sai ce ai wani wuri ne can inda ake lodin motoci. Sai na ce masa to mu je, shi ma canza shi. To muna zuwa in shiga tasha, shigar da zan yi ƙofar tashar, sai ga wani yaro ɗan garin mu almajiri yana bara da kwanansa hannu.
Ta kun zama ko biyu kenan.
Kin ga maza mu biyu, kuma taimako ya shigo.
Taimako ya shigo gaskiya.
Daga nan sai muka gaisa, ya ga mun inda yake, waye waye, kaza kaza kaza. Na ce to muka yi bara muka koma makaranta.
Kai kanka makaranta ma?
Ni na kai kaina da kaina.
To a lokacin a baka makaranta dama?
Can gidanmu wan babanmu malami ne cikakke, muna karatun mu a gida.
Kuna karatun ku a gida.
Sosai.
Kuma daga baya maimakon ma a yi dabara a kai ka makaranta, sai aka ce kawai ka tafi wani.
In tafi neman kuɗi.
Taɓe.
Tun a wannan zamanin fa. Neman kuɗi shi yake tafiya da al'amarin mutane.
Kawai ka taho. To da kai kanka gata ka da dan makaranta dan garinku, sai kuka tafi makarantar su.
Sai muka tafi makarantar su. Muna zuwa ya haɗa da malam, ai wannan ɗan garinmu ne, abokina ne, kaza kaza. Shikenan sai malam ya ce to a waye na ga da allo biyu? Sai aka ce akwai wani yaro kaza, ai allon nan sa guda biyu. Sai a ce to a bani ɗaya.
Ah, ka ji wani ikon Allah.
Aka lokacin bana mantawa, malam ya rubuta min sabbi a jiki.
Sabbi?
Ya rubuta min sabbi lokacin da ma na da izu na 5. Ce to shikenan.
Sai aka da kai baya.
Eh, sai muka ɗora.
Na gane.
Muna yi, muna zuwa makaranta, muna zuwa bara, muna makaranta. Hajiya Sama'u, sai bayan na shekara nan garin, shekara cir, sai na koma gurin mahaifiyata.
Lokacin ka yi dakon nan da ka ce?
Ai da kuma mun ci gaba da ita. Tunda almajiri an zo kana tafi za ka zo a ce kai almajiri ya zo, sai a ɗora mana kai, sai mu je mu kai, sai maji.
A wannan fari salsal ɗin da kake?
Yanda nake sosai. Lokacin kaman ke nake a yanzu.
Gaskiya.
Shikenan sai na koma wurin mahaifina ma gaisa, na koma gurin mahaifiyata ma gaisa. Sai aka ce to yanzu ai wance ta isa aure, kai ma yanzu ka isa aure.
To bayan ka dawo kenan.
Bayan na dawo. Dawo da dai ba zuwa ne in zauna ba, Hajiya Sama'u.
Ko dai ganin su ka zo
Na zo in gansu mu gaisa, in dawowa ta binni, sun da ni yanzu gaskiya na ido na ya buɗe, na waye, na ga binni. Ba zan zauna cikin dajin nan ba.
Gaskiya.
Saboda haka shikenan sai na ce to shikenan, ni yanzu ba aure zan yi ba.
Baka shirya masa ba.
Ban shirya aure ba. A ina ruwan kai, ba kai za ka yi ba, ba komai ba, in ji mahaifiyar mu, ai mu za mu ma komai, kai ba shi suka. Na ce ni yanzu ba na son aure, kuma sharaɗi ma ba na son wani yarinyar.
Me ya ja haka ne?
A Sama'u, sai na ɗauko, sai na tada guguwa. Guguwar da wallahi ban isan tare ta ba.
Ka bujiro da ita.
Habba.
Ka birkice, ka rikice, ka ɗimauce, ka hatsi ne.
Duk da mahaifina baya son auren yarinyar nan da ni, amma wallahi sai da idawo yana cewa da ni in yi haƙurin aure ta da ba na ce wallahi ba zan yi ba.
Ƙi kai ka fiti ne.
Ai na fita ne sosai.
Ka zama ɗan birni.
Na zama ɗan birni. Lokacin sai mahaifina ya ce to shi zai ɗaura mu aure da yarinyar nan ko ina so ko ba na so.
Ya ce.
Eh, sai na ce masa to shikenan, ai ba matsala, iyaye ai ba a ja da su.
Gaskiya.
Tunda kun ce haka, to ku je ku yi abin da za ku yi. Ni za ku ga abin da zan yi.
Ka yi ƙuduranka.
Eh, shi kenan ana zuwa aka ce to na kwana ɗaya, biyu, uku, ran na huɗu kawai dama da gari sai kayan jiki na kamar haka. Kawai da na ɗan yi gaba na hawo mota kawai sai na dawo cikin gari.
Bayan an yi auren?
A ina aka yi auren?
Ko auren ba kai ga ɗaura auren ba?
To ai ko zance da ita sau ɗaya ban taɓa yi ba.
Banda dai wannan wasa da
Ban da wannan wasa na yarinta shi kenan. Kawai sai ni dawa ta binni aka yi nema na aka rasa.
Kuma dama tun da dai ba sanin inda kake ba.
To.
Turo ka suka yi dama suka ce Kuma dai ka nemi mafaka.
Dama turo na ga Madalla, shikenan sai na zo na yi zamana a sama sai dai shekara 3 ba a ganni ba. Kisan zamanin ba waya ke da akwai ba, sai wani in ya ganka ya ce kana nan.
Ya ce ka eh.
Ya ce ya ganka.
Ya ga wani ya ga. Amma ina ɗan garin ku bai ce ya ganka ba ko wani abu?
Wannan almajirin na wannan almajirin da muke makaranta ɗaya. Yana nan kuma shi ba ainihin inda iyaye na suke a nan yake ba, shi ma yana ɗan garin su gaba.
Na gane, amma dai irin duk 'yan kusan gari ɗaya ne.
Amma duk kusan gari ɗaya muke.
Na fahimta, bare ya biya ya ce.
Balle ya biya ya ce ai ya ga wani ya kuma bai san nema na ake ba.
Kuma shi ma ɗan wataƙila yadda ka zauna ɗin shi ma irin daɗewar kuɗi da ko?
To wala ban tambaye shi ba, amma dai.
A wani baka tambaye shi ba tare kuke karatu ba, baya tafiya ganin gida?
Eh, ai misali a lokacin tun da shi kawo shi aka hannun malami aka danka shi. Shi sai yayi sauka zai koma gida.
Na gane.
Akalla shekara 15 ko 20.
Na gane, a to kai ka kuma dama ba ka Lokacin da kai niyya zaka tafi.
Yawwa, ni ba ka ne. Zan iya tafiya.
Na fahimta.
To kin je inda abun ya faru. To a wannan lokaci Hajiya Asma'u sai aka ce to shikenan, nema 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 na shekara 3 ba a ganni ba.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Sai lokaci ko wani malamin mu, limamin garinmu ne. Na zo ina kan titi sai gashi. Ga ni gashi kuma aminin mahaifina ne. Ah, malam wani ne? Na ce alaga ta wala. Dama ana nan, na ce nan. Muna ta neman ka, gashi ana ta magana auren yarinyar nan, ana son za a yi yanzu, gashi mahaifinka ma ya ce lallai dole sai an ɗaura ma aure da ita, amma gashi baka je ba. Sai na ce malam ai ba na son ta. Yarinyar nan gaskiya ni ba sa aure na bace. Yadda nake ina ganin kaina yanzu, malam auri wannan yarinyar in haifi 'ya'ya irin ta. Na ce wallahi ba zan aura ba. Aka yi ta buga Hajiya Asma'u, shikenan sai aka ce to malam ya ce to yanzu in daure in je gida. To ba zan ma musu ba, ce to muka rabu da malam, kin ga likita na tashi. Malam zai je sanar ya gani.
Ya ganka.
To ai kuwa wannan ariyar ban sake zuwan ta ba.
Tun da wala ya ganka.
Tunda malam ya gani na tabbata za a zo nema na gurin. A kafa turkun ko za a gani. Ai sai na canja unguwa. Inda nake zuwa ma sai na canja. Sai na dawo wani ɓangaren. Ana nan ana nan ana nan. Hajiya Asma'u sai da aka shekara 5.
Me ya ja haka ne?
A ga wata uku ga biyar.
Ga Takwas kenan.
Takwas.
To a cikin takwas ɗin shine sai ainihin ita yarinya da mahaifinta da ita mahaifiyata da mahaifina suka ce to an haƙura.
Da auren.
Da aure.
To mu ma mun haƙura saboda lokaci. Nan gaban Allah ya sa za a yi auren sai mu je ɗaurin aure.